Alhamdulillah, wannan zo na iske Profesa Aliyu Bunza yana gabatar da takardar shi, wadda take ba ita ce na so ya halarta ba, ko ba ita aka gayyace ni ba. Amma lokacin da saurare shi, laccar tashi ta burge ni ƙwarai da gaske. Ko ba abin mamaki ba ne, Profesa Bunza mutum ne mujtahid, wato duk inda ka taɓa shi sai ka ji kamar nan ɗaya ƙware. Wato irin sigogin su Mallam Abdullahi ɗan Fodiyo ne. Mallam Abdullahi in ka ɗauka harkar nahawu sai ka tsammanin nahawu da iya. Bismillah. Da aka ɗauko harkar fiƙihu sai ka ji kuma kamar shi ɗaya iya. Saboda haka mutafannin ne. Nahawu shina gaba, fiƙihu shina gaba, sufanci shina gaba, gundarin larabci shi kai ne a yi shi ka ji shi ka gan shi rubuce, shi ma shina gaba. Shi da samaki ce masa Arabiyu Sudani, wato balarabin ƙasa Hausa. Laraba su kansu sun saka masa lokacin da suka ga littafansa. To, yanzu ana magana akan ƙarfafa harshen Hausa da kuma mai da hankali gare ta, maimakon a koya mana turancin ga da ba mu da shi yanzu. Turawa ma ba sa nan. Sai waɗanda suka koya suka koya ga waɗanda suka koya ga turawa, su ne ka zauka su yi mana bayani mai a turanci. Ba mu san shi ba, saboda haka su ma kansu ba turawan ba ne, ko hana sun kai. Ni alhamdulillah na yi zamani da lokacin da turawa karanta zuwa. Saboda haka mun ɗan kwashi ɗan wani abu gare su, mun yi abin nan. Amma dai mahi yawan masu karantar da turanci yau ba turawa ba ne, sai dai jikokin turawa, kuma ko su baƙaƙe irin mu wanda suka koyi ɗan turancin, amma kuma ko shi ma dai bai cika zakka ba. Saboda haka ko wanda aka ce ya yi takhassus, wato ya ƙware a harshen turanci, in ka ji shina turanci sai ka ji dai, sai dai kamantau. Amma ba turancin na ba na asali. Don ko turawan da suka zo suna karantarwa, ba wai suna karantar da turanci ba ne don suna turawa ba, a'a, sai da sun ka karanci harshen na turanci a jami'o'insu, sannan suka to suna karantar da turanci. To yanzu ko kamantau babu. Wanda ma zai ya ƙware harshen turanci yanzu, in ka ji shina turancin ma sai ka ji dai akwai ayar tambaya. To, in an ci gaba da haka, yaushe za mu yi turanci? Babu sun za mu iya shi. In kuma an ce ba a koma ma harsunanmu na gida, to, ba ka nan, ba ka nan kenan. Kamar da ake ba da labari, hankaka ta ga wani tsuntsu ne shina ta shi, sai ya burge ta, sai ta koyi tahiya ta yi. Ta manta yadda take tahiyar ta ita kanta asali, ko waga tahiyar da take bata iya ba. Shi da sake tana ɗan girsa haka, saboda bata iya waccan ba, kuma ta mance da tata. To, irin yanan da muke ciki kenan, Allah ya sauka. Idan aka samu malamai irin waɗannan gogaggi, to su za su ƙara jawo mana hankali, mai da hankalinmu ga koyon harshen Hausa. Domin me? Don gaskiya, kamar yadda Professor ya faɗa, kowa an ka karanta shi cikin harshen mahaifiya ta, to ya haye fannin da ya ɗauka. To amma yanzu ba mu da ƙwararrun malamai wanda za su karanta da ba Hausa ita kanta, balle wani fanni na kimiyya. To ya za a yi? Saboda haka dole sai gwamnati ta mai da hankali a fara karantar da gundarin Hausa, duk darussan da aka yi da Turanci, kamar su chemistry da science da abin duk sciences, da zan duk an yi su a cikin harshen Hausa. Abu ne mai wuya. Na daidai, ina kuɗin da za a yi wannan aiki? Don Babu su. Don babban aiki na gagarumin aiki ne. Sannan kuma ina ƙwararrun suke, waɗanda Hausawa ko ƙwararri a hannun kimiyyar ƙasa da kowane irin fanni? Shina da wa yanzu, musamman yanzu da ake gaugawa a cire ma wata jiha, ka ce kuma zai kai za ka dawo yanzu ka fara sabuwar gina bayan shekara 100 oye da cusa ma wani harshe wanda ba naka ba, a ce kuma ka aje shi ka dawo ka samu sabon gina. To wannan gaskiya akwai matsala. In ma dai har akwai kuɗi to ana iya yi, amma ina kuɗin suke? To ina so kuma na so na yi tsokaci ga magana da Profesa Bunza ya yi, inda ya ce mai martaba ya son shi amfani da ita maimakon da ake cewa mai alfarma. To da martaba da alfarma duk Larabci na. Alfarma alhurmatu, martaba kuma martaba, duk Larabci na. Saboda haka ya danganta kawai ga abin da kai ka zaɓa. Wanda suka zaɓi su yi amfani da alfarma sun san cewa ko lahira ana da alfarma wani. Ba ka shiga aljanna sai ka samu alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni ga gani na kalmar alfarma ta ma hi martaba. Don martaba da ake da ita iyakarta duniya, amma alfarma ta extend, ta wuce har ta ce lahira. Muna jira mu samu alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cece mu. To wannan sannan kuma an yi magana akan Profesa Bunza ya ba da saƙo, ya ce a isa ma mai martaba Sarkin Musulmi shawaran cewa shi kafa wani kwamiti mai ƙarfi masu duba su rubuta abubuwa game da abin da shafi harshen Hausa. Ana ce musu wannan shawara ce mai kyau, amma ina son shi rubuta shi kai ne shawarwarin shi bayan a kai ma majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi. Don Balarabe ya ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da an ka rubuta yana nan miliyoyin shekaru nan gaba, amma maganar baki ta shi na manta kuma ya zan ba aiki da ita ba. Kuma kai ka hita laihi ka ba da shawara, in an karɓa alhamdulillah, amma ba karɓa ba, ba abin da zai rage ka. Na ba shi wannan shawara kuma ya ce insha Allah zai rubuta kuma, amma ni zai ba ni kai, ni ce babu kuɗi shi ba ni. To sai an yi magana, ya yi magana kan mahaifina ya rubuta littafi na Fulatanci, nahawun Fulatanci. Gaskiya ne. Sunan littafin nan Marta'ul Azhani liman yuridu lughatal Fulani. A ciki yana cewa lokacin da yana karantar da abin da ake ce ma lamirai ko kuma pronouns, ya ce, a taqulu minhu ya akhi a andi, ana mi andi wa huwa qad andi. Wato yana koya ma lamirai na Fulatanci, in ka ce ya akhi, sai ka ce a andi, ka sani. Ana, in ka ce ana, ni kenan, sai ka ce mi andi, na sani. In ka ce huwa, sai ka ce o andi, o andi, o andi, o dilli, o joɗi da sauransu. Ya koya ma lamirai kenan za ka amfani da su a cikin harshen Fulatanci. To shi dai kamar yadda suka ba da shawara, ya kamata jihohin nan namu inda Hausa take da ƙarfi, har inda ma ake magana ita kuma ta da ƙarfi, da zan su haɗa kai su fito da wani tsari wanda zai ƙara tabbatar da aiwatar da harshen Hausa, musamman a ƙananan makarantu, primary schools, har ma abin da kai junior secondary school na ƙasa, na wannan ƙasa ko kuma waɗannan jihohin namu. Idan aka yi haka na, Za a samu ci gaba. Sai dai abin ke so in yi tsokaci a kai, baiwa ce abin da Hausawa suka riga suka yi adopting, wato suka ɗauka kan cewa cikin harshen su yake, kuma za a ce duk a yi watsi da su, a zawo a yi tunanin menene kwasa ko kuma wani abu har kan rubutu a ce wannan kira shi wani kaza, wani kaza, wani kaza, bayan Hausa da Hausawa sun yi adopting waɗannan sabbin kalmomi da suka karɓo daga Turawa ko daga Larabawa. Domin kuwa kuma sake gina ƙasa ce. Idan aka yi haka nan, ba san sanda za a kai ƙarshen abin ba. Kila ma mu kai ga wancan ba, abin da kuma guri ko ba mu same shi. Yawa da haka ya kamata a yi hankali ga sha'anin harshe, a bisa nusun abin da ka yi wa a yi shi, wanda bai yi wa a sauran a bashi haka na a yi adaptin wanda ya riga ya taho. Sai kuma zancen yaya ya kamata a karantar da waɗanda harsuna kuma guda huɗu ko na ne, Hausa, Fulfulde, to a nan jihohinmu dai na arewa sosai waɗannan harsuna ana samun su kuma ana amfani da su, kuma ya kamata a ƙarfafa musu. Amma ni abin da nake ra'ayi shine duk abin da aka iske kuma har Bahaushe ya riga ya ɗauke shi, to a bar shi haka nan. Amma in za a yaɗa, a ci gaba da ƙirƙirar sabbin abubuwa. Amma aka ce duk a watsar da waɗannan abubuwan da aka samu cikin Turanci da Fulfulde ko kuma harsuna daban, a ci a watsi da su a dawo a gina gina sabuwa, to banza biyu za a yi. Na saboda haka yana kira masu karantar da harshen Hausa su ƙara ƙwazo. Sannan kuma ina son yin magana kan cewa fa ko an ƙi ko an so, harshen Larabci shine harshen da kai kowane inganci. Wato kuma da Balarabe ke cewa huwa afsahul lugati, ya yi kowane harshe fasaha. Akan mene ya yi kowane harshe fasaha? Idan kana Turanci ka ce "You come", wallahi ka sa wanda ka wa umarni cikin ayatan ba. Shin you come ɗin da aka ce, shin mace ta za ta tahowa? You come, ke taho. Ko ko namiji na, you come, kai taho. Ko mutum guda na, you come, kai taho. Ko mutane na da yawa, you come, kai ku taho. Kun ga babu fasaha. Amma a Larabci kana cewa anta, kai, anti, ke, antum, ku, antunna, ku maza, mata, antuma, ko biyu kawai. To wannan sai harshen Larabci. Hatta da harshen na Hausa ko na Fulatanci akwai lamarai da ba mu da su. In ka ce wari a harshen Larabci, a Hausa, Fulfulde, sorry, wari ya taho, o ɗin nan bai nuna ma shi abin nan mace na ko namiji, sai dai ya barka kai hasashe ka ce eh, mace ta hatta ya ko namiji. Ujodi ya zauna, shin wanda ya zauna nan mace na ko namiji baka sani ba, sai an ci gaba da za a gane mace ta ko namiji. To amma a Larabci jalasat, jalasa ya zauna, jalasna sun zauna amma su mata, jalasu sun zauna amma su maza. Kun ji ƙarin fasaha harshen Larabci. Saboda haka kada a yi watsi da Larabci, musamman dai shine harshen Ƙur'ani, shine harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an ce ma shine harshen ya aljanna. To wanda sai mu bari sun mazo ci aljanna mu gani wani harshe za mu amfani da shi. Shin kowa za a bar shi da harshe da shi ta yi, ko wani single harshe za a samu? To wani harshe ne? Ga zahiri dai harshe da aka rubuta Ƙur'ani da shi watakila shi ne zai zama harshe ya aljanna. Amma ban sani ba, kila kowa ɗan Borno zai yi Kanuri ɗin shi, Basakkwace ya Hausa ko Fulatanci ko Yorubanci ko wani abu. Amma dai ga zahiri shina wakila Tunda Allah ya zaɓi wannan harshen Larabci ya zan shi ne harshen Ƙur'ani, to wataƙila shi ne zai zama harshen ahlul jannati fil janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.